Wanda ainihi shi yana nufin mahaifin Yazid, sunansa na sosai Abbas, kuma mahaifinsa Ibn Al-Mutaz. Dukkansu sarakuna ne daga tsatso na Abbasid Caliphate, wanda suka kafa daula ta musulunci wadda ba a yi daula wadda ta daɗe kamar ta ba a duk faɗin duniya, domin wannan daula ta yi shekaru 750 tana sarautar duniyar musulunci a wannan lokaci. A cikin wannan littafi mun tabbatar da sahihanci na cewa shi wanda muke kira Abu Yazid Bayajidda, mahaifinsa, kamar yadda na faɗa, sarakuna ne waɗanda ake ce ma halifofi, waɗanda kuma jikoki ne wanda tsatsansu ɗaya da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Ƙuraishawa ne. Wannan mun bi tarihin kafa tsohon birnin Daura, mun bi tarihin me yasa ma aka gane rijiyar Kusugu da macijin da ke cikinta da aka kashe macijin. A gurguje, kafa birnin Daura sun taso ne daga ƙasar Kan'an, suka biyo, suka taho, suka zauna Misira, inda suka koyi bauta ma maciji. Wannan shi ya kawo da suka zo aka samu rijiya a Daura mai maciji, aka ci gaba da bauta mashi. Har yau wanda suka san yadda ake bori sun san cewa akwai sarkin rafi wanda shi aljani ne amma na rijiya. Wannan ne duk ya tabbatar mana, kamar yadda muka tsara cikin littafin mu, sahihancin labarin rijiyar Kusugu. Abu Yazid Bayajidda, mahaifinsa Abdallah ibn Al-Mutaz. Wato abin da ya kawo takaddama kusan shekaru 950 yau shine ana cewa Bayajidda ɗan sarki Abdullahi. Mun manta cewa Abdallah da Abdullahi duk ɗaya ne, Bahaushe ne ke ƙara wannan ya kira shi Abdullahi. Shi kuma Abdallah ibn Al-Mutaz ɗan halifa ne Al-Mutaz, wanda sassalar su ta tafi akan halifofi. Wannan abu ne wanda iyaka yanzu da ka buga Google za ka ga tsari na waɗannan halifofi, za ku ga sunan wannan. Kuma shi mahaifin Abu Yazid ana so a buga a tsarin sarakuna da aka yi, ba halifofi ba, wanda shi ne sarki a cikin wannan tsari. Lokacin da aka haife shi, lokacin da aka haihi mahaifin Abu Yazid, sai ya zamana daidai lokacin aka kashe kakansa. Don haka wata kakashi ta gudu da shi, ta tafi da shi Makka, inda ya samu karatun Ƙur'ani da hadisai. Da ya girma ya dawo, aka yi shi cikin ƙananan sarakuna. Daga baya abin da ya faru, cikin ikon Allah, yau Allah ya nuna mamu irin abin da ya faru a wannan lokaci. Mahaifin Abu Yazid, kamar yadda na ce, makarancin Ƙur'ani ne da hadisai. Don haka lokacin da ya dawo, ɗan uwansa ya rasu, halifa. Da ya rasu, sai fada ta rabu biyu. Rabi suka ce ga mai ilimi dattijo, don me za a ba wani ƙarami ɗan shekara 13? Da aka ba shi, aka ba wannan yaro ɗan shekara 13, waziri na wannan lokaci da wasu mutanen fada suka goyi bayan haka. Amma malamai su ƙadi da sauransu su kuma sai suka goyi bayan mahaifin Abu Yazid. Wannan sai ya kawo faɗa da yaƙi tsakaninsu. A wannan lokaci ne aka kashe shi wazirin tare da wasu mukarrabansa. Aka yi ma mahaifin Abu Yazid mubaya. To sai ya ɓoye, aka gano shi bayan kwana 12 da yi mai mubaya, aka kashe shi. Shi kuma wannan yaro sai Allah ya sanya ba a kashe shi ba. Don haka idan ka diba sunayen sarakuna halifofi, ba za ka ga wannan halifa wanda ya kwana 12 ba, Sai shi wannan yaro. Na ce Allah ya yi mamu wannan misali kusa da mu a Kano. Yau idan kotun koli ta tabbatar da waye sarki a Kano cikin biyu, a tsarin sarakuna za ku ga shi ne za a rubuta a wannan lambar. Babu yadda za a yi wanda ba a amince da shi ba ya zama a cikin tsari. Amma kuma wannan bai hana abin da ya faru ba. Duka sarakunan nan biyu na Kano an musu mubaya. Don haka kun ji silar Abu Yazid wanda ya taso. Wannan takobi ta hannun mai martaba sarki a Misira ya same ta. Akwai rubutu a jikinta, ba Larabci ba, ba Hausa ba, ba wani abu ne na Coptic. Kuma lokacin da ya tsaya Misira, wannan Coptic suke mulkin Misira, don haka harshen su ne aka rubuta a wannan takobi. Wannan ya tabbatar mamu da cewa takobin nan daga Misira aka zo da ita. Ya zo ƙasan Borno, inda saboda ya taho da tawaga ya riƙa taimakawa ana musuluntar da mutane tare da shi sarki na Borno na wannan lokaci. To sai ya zama na Balarabe ne ga ilimi, don haka aka yi ta haɗa su da sarki, sai sarki ya bashi diyarsa ya aura don a zauna lafiya. Duk da haka nan dai aka ci gaba da tsangwamarsa. Ya ji labarin wata babbar ƙasa ta Hausawa wadda ake kira Tsohon Birni Gigido. Mafarin ya gudu cikin dare ya iso nan kenan. Daga nan duk kowa ya san wannan tarihi, ya kashe maciji. Ina so mai martaba sarki in nanata babban abin da ke ja mai buƙata ya duba. Na zo da wannan 'yan lacca da na yi cikin Turanci da dama, na ba masarauta don a raba ma 'yan jarida da sauran mutane. Littafin nan, in Allah ya yarda, mai martaba ya tabbatar mani za a buga dubban kwafe-kwafe a raba. A nan kamin in rufe, mai martaba, ina so in gyara wata ɓanna da Turawa suka yi mana. Duk wanda ya karanta tarihin zuwan Musulunci a ƙasar Hausa zai ga ana cewa wai Musulunci ya zo ƙasar Hausa a miladiya 1350. Bayajidda ɗan sarauta ne, Baƙuraishe ne, mai ilimi ne, an tabbatar ya tsaya ƙasar Borno inda suka riƙa musuluntar da mutane. Don haka Musulunci ya zo nan ƙasar tun shekara 1200, ba 300 da Bature ke gaya mana. Alhamdulillah, a nan nake so in takaita domin lokaci ya tafi. Yau cikin ikon Allah muna zaune da Baƙuraishe jikan Bayajidda, domin asalinsu Ƙuraishawa ne. A nan ƙasar Afirka duka ƙasashe biyu ne kaɗai aka tabbatar da cewa sun yi mulki ba tare da an kace masu ba fiye da shekara 1000. A nan lokacin da Fulani suka zo Daura, haɓe Hausawa da suka fita ba su kace shugabancinsu ba. In wannan ya rasu ana ba wannan, har Allah ya maido su gidansu. To, kamar yadda na ce, a yau sarautar gidan Daura shekarar ta 1100 daidai. Wanda suka wuce su kaɗai shine sarautar Kanuri ta ƙasar Kanem Borno, domin su shekararsu 1350. Kuma ina nanatawa, duk Afirka babu wata daula wadda ta shekara 1000 banda wannan dauloli guda biyu. Kuma masana tarihi suna iya bincike, in sun ga mun faɗi wani abu wanda ba daidai ba su faɗa mana, amma sai sun tabbatar mana. Don duk abin nan da na faɗa, don Allah ina so kowa mai so ya bincika ya je ya bincika. Allah ya sauwaƙe mana yanzu ga intanet nan. In kana so ka buga Ibn Al-Mutaz, za ka ga tarihinsa. Wani wuri ana cewa ya yi halifa na kwana 1, wani wuri kwana 12. Wannan abu ne rubuce ga shi nan. In ka buga duk wannan salsala kuma ta Ƙuraishawa za ka ganta. Haka shi wannan tarihi na aminai da abokai na Hausawa, domin tarihi ya nuna Kanuri, ƙasar Kanem Borno da daular Hausa su suka fi zama tare fiye da kowa, don ba a taɓa tabbatar da inda suka yaƙi da juna ba a matsayinsu na Hausawa. An yi yaƙi daga baya Lokacin da Fulani suka amshi wasu ƙasashe. Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, wala hawla wala quwwa illa billah. Wassalamu alaikum.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana mai daraja, wato ranar Maulidin Nabi, ranar tunawa da haihuwar.